Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. So da Buri, kashi na 77. Tun ƙarfe 3 na yamma aka fara kawo yara, friends ɗinsu maza da mata, 'ya'yan masu kuɗi, masu faɗa aji. Daga yanayin motocin da direbobin da suke kawo yaran, za ka gane abin na manya ne. Ƙawar Ummi ɗaya ce tak ta zo. Dan mutum ɗaya kawai ta yi inviting, saboda yawancin ƙawayenta ta lura a yanzu halayyarsu ba ɗaya ba. So ta san tasu ba za ta taɓa zuwa ɗaya ba. Mami kan kaf sisters ɗinta sai da suka zo tare da 'ya'yansu. Ita ma mom ta yi gayyata sosai, amma kuma tun da suka zo ko ummun bata leƙa ba, sun makale a ɓangaren mom, wadda suka ja gefe ita da mami suna ta kuskus. Daga ganin fuskar mami ka san ba alkhairi, don ko kallon mutum da kyar ma take iya yi, in ban da cika da batsiya babu abin da take. Har aka kira Isha su Sakina ba su zo ba, gashi sai kiransu take ba sa ɗauka. Haka nan ta miƙe tana kunci ta gabatar da sallar Isha, ta miƙe ta faɗa toilet. Fitowarta a toilet kenan sanye cikin bathrobe. Gashin kanta wanda ta wanke ta naɗe da towel. Kusan tare suka buɗe ƙofa suka shigo ɗakin ita da Aslam, wanda ya shigo riƙe da wani ƙaton box. Haɗa ido suka yi, da haka ta sunkuya da kanta tana ƙara gyara zaman bathrobe ɗin jikinta. A hankali ya tako zo inda take nan tsaye, ta ƙi gaba ta ƙi baya, ya ce, "Mu je ki shirya." Da sauri ta ɗago tana kallon shi kafin ta yi ƙasa da kanta ta ce, "To ka fita mana." Dariya ya juya ya aje kwalin akan dressing mirror, ya kwashi kayan shi da zai saka. Ya ce, "Ki jira ni, I have a gift for you. Kar ki fita please." Ajiya zuciya ta sauke a hankali tana kallon shi, ya zo ya wuce ya shige toilet. Ta sunkuya ta buɗe wardrobe ta ja akwatinta, ta ɗauki mai ta shafa, ta mai da inner waist ɗinta ta saka, ta mai da bathrobe ɗin, sannan ta ɗauki turaren jiki da mix ta shafa. Powder, eyeliner da mascara ta fitar, ta aje a gefe, sannan ta fidda wata doguwar riga baƙa da mayafinta. Sai a lokacin ta lura da bata da takalman da za ta saka, sai dai ta yi using wanda take yawo da shi a cikin gida, saboda duk takalmanta na lefe da wanda take da su gaba ɗaya suna gidan ya Arshad. Shiru ta yi ta shiga tunani. A hankali ta ji ya buɗe ƙofa ya fito, don haka ta ɗaga kai tana kallonsa. Ba yau ta fara ganin shi da suit ba, amma ta yi special ce. Duk da bai ɗaura suit ɗin ba, amma kyawun shi ba ƙaramin fitowa ya sake yi ba. Wandon dogo ne baƙi kamar pencil, wanda ya wa dogayen ƙafafuwansa tsananin kyau. Rigar kuwa long sleeve ce, ita ma baƙa. Ya yi tucking cikin wandon. "Na yi kyau har haka ne?" Ta ji muryarsa ba tare da ya kalle ta ba. Da sauri ta sauke idanunta ƙasa ta shiga kiciniyar miƙewa. Sai dai kuma har ya ƙaraso ya zo ya tsaya a wajen bata miƙe ɗin ba. Murmushi kawai ya buɗe wardrobe wajen kayansa, ya ɗauki agogo da belt. Sannan ya zaro suit ɗin da zai ɗora a kai da necktie ya wuce gaban madubi. Sai a lokacin ta samu damar ɗaukar 'yar mitsitsiyar hair dryer ɗin da take buƙata, ta miƙe ta nufi bakin gado da kayan da ta ware. Tsab ya shirya, ya shafa mai kaɗan, ya fesa turarurruka, ya gyara gashinsa. Sannan ya ɗauki wani kwali ya nufi inda take zaune. Har yanzu ko kwance kan nata ba ta yi ba, ballantana ta busar. Ita ala dole jira take sai ya fita tukunna. Yana zuwa ya ɗora mata akan cinyarta, ya nemi waje ya zauna a gefenta. Dagowa ta ta kalle shi, da gira ya mata alamar ta buɗe. A hankali ta shiga warware ɗan ƙyallen da yake nan a saman kwalin, wanda an yi amfani da igiyar ne wajen ɗaure kwalin. Tana kwancewa ta ɗan ɗaga ta zare shi gaba ɗaya a jikin kwalin ta aje. Kafin ta kama gefe ɗayan shi ma ta ɗaga ta ajiye murfin a gefe. Bata san lokacin da ta ce "Wow" ba. Wata haɗaɗɗiyar riga ce a ciki. Duk da a ninke take, ta fahimci princess gown ce, dan ga ta a jikin wata a gefe an manna, da alamun ana son masu siya su san yadda take ne ba tare da sun buɗe leda sun warware ta ba. Gefe guda kuma 'yan kunne ne masu kyau da bracelet da anklet. Sai takalmi shi ma an yi masa gurin ajiyarsa daban mai matuƙar kyau, kalar 'yan kunne da kayan. Red. Can ƙasa kuma wani ɗan ƙaramin plastic ne an yi wrapping ɗin shi da leda gare-gare, da alamun gift ne shi aka bayar. Banda murmushi tana kallo tana sake kallon ƙaton kwalin babu abin da take. A hankali ta ji ya ce, "Do you like it?" Ta yi murmushi mai ɗauke da dariya kafin ta jiyo ta ɗaga masa kai ta ce, "Yes, na gode sosai." Kallon idanunta yake na hango farin cikin da take ciki. A hankali ya jinjina kai yana ɗan motsa bakinsa ya ce, "Welcome." Sannan ya miƙe ya karɓi dryer hannunta, ya buɗe ya maƙala comb ɗin ya jona a socket. Har zai kunna, sai kuma ya koma kan dressing mirror ya ɗauko hair cream ya dawo.
Takalmansa sau ciki ya cire, ya bar iyaka safar, sannan ya hau kan gado ya tsuguna a ta bayanta. Ya ce ta miƙo mishi dryer. Jiyowa ta yi da ɗan mamaki a fuskarta kafin ta ce, "Me za ka yi?" Tana ɗan zaro ido. "Ba ni sai ki gani ko?" Ya faɗi yana ƙoƙarin ɓalle murfin hair cream ɗin da ke hannunsa. "Ko kina buƙatar in lallaɓa ki ne sannan ki miƙo?" Ya faɗi yana zare towel ɗin da ta naɗe gashin da shi. Dan kafin ya ida rufe bakinsa ta yi sauri ta miƙa masa dryer. Karɓa yana dariya ƙasa-ƙasa, sannan ya ɗan ɗebo man, ya mulke mata jiƙaƙƙen gashin nata da shi, ya fara busarwa yana tajewa. Ba ƙaramin mamaki Hudan ta sha ba game da yadda aka yi iya gyaran gashi, dan har wani massage yake mata da ta ji tana shirin fara bacci. Gyaran gashin yake amma cikin nutsuwa da aji. Kasa haƙura ta ce, "Waya ina ka koyi gyaran gashi?" Sai da ya murmushi tukunna ce, "A intanet. Ina yawan mafarkin na gyara matata gashinta. Gashi yana ɗaya daga cikin abubuwan da na yi ta'adda Allah ya sa matata ta kasance tana da shi. Dan ina son gashi. Sai gashi Allah ya amshi addu'ar tawa." Ya faɗa hakan yana mai kashe dryer ɗin dan har ya gama. Dariya Hudan ta fara ganin yadda ya dawo gabanta yana haki, kamar wanda ya tsere. Hararta yana ɓata rai sannan ya ce, "Ba thank you sai dariya ko?" A hankali ta ce, "Thank you." Sai da ya gama huta sannan ya tashi ya ɗauko rigar, ya cire a ledar ya ware ta, ya kama hannunta ya miƙar. Da sauri ta ce, "Ya Aslam, kai ma fa kai kaɗai ka shirya. Bari to in cire ni ma sai ki taya ni ko?" Ya mata tambaya yana ƙoƙarin kwance belt ɗin wandon jikinsa. Da sauri ta riƙe hannunsa tana turo baki sannan ta sunkuya da kanta ƙasa. Zip ɗin rigar har kusan can ƙasa ne, don haka ya zuge shi duka, tukunna ya dawo wajen kanta, ya zira mata sannan ya saki riga. Ganin yana ƙoƙarin saka hannu ya kwance mata bathrobe ɗin ta ciki, ta yi sauri ta matsa ta kwance. Ta zame hannun kafin ta yi ƙasa da ita duka, sannan ta ja hannun rigar ta saka tirikwata hannun, ta fara ƙoƙarin zuge zip ɗin. Ganin ba za ta iya bai sa duk turjewar ta haka ta tsaya ya ja mata. Kwalliyar ma da kirai bata ta shafa hoda, ta saka mascara da eyeliner. Amma 'yan kunne, bracelet, anklet, takalmi da red lipstick duk shi ne ya saka mata. Ta yi kyau kuwa sosai. A hankali ya ajiye lipstick ɗin yana kallonta. Ganin kallon ya yi yawa ya sa ta wuce, ta je ta ɗauki ribbon ɗinta ta yi packing. Ta ɗauko wata turban cap ta Chantilly mai stones red ta saka. Ta ɗauko veil black medium ta rufa a kafaɗa. Gaba ɗaya Aslam sai jikinsa ya sanyi, don Huda ba ƙaramin tafiya ta yi da imaninsa ba. Duk inda ta yi kawai binta yake da idanu. A hankali ya ɗauki wayarsa ya ƙarasa inda take, ya ja hannunta suka nufi gaban dressing mirror suka tsaya. Ita tana gaban shi, shi kuma yana ta baya ya riƙe ƙugunta ya yi musu hoto. Sun yi kyau kuwa ba ɗan kaɗan ba, kuma sun fito sosai. Ya sauke ajiyar zuciya yana gyara mata mayafin nata ta hanyar maida shi saman kanta. Kafin ya ce, "Can we talk?" Ya faɗa haka yana mai jiyo da ita suka fuskanci juna. Kafin ya ɗora hannayensa akan kafaɗinta ya fara magana. "Next week insha Allah ina son mu wuce UK. Mun riga mun gama magana da su Abba tun last 2 weeks. Jiya kuma har su Ummi na gaya a wajen dinner. Yanzu ke kaɗai ya rage biki sani ba. Za ki bi ni?" Ya ƙara shi magana a hankali. "Mm," ta ce tana mai ja da baya, ta ɗan sunkuya da kanta kafin ta ce, "Me yasa za mu tafi? Me su Ummin suka ce?" Sai da ya limshe idanunsa ya buɗe kafin ya ce, "Arshad ba shi da wata damuwa. Da shi ne ma zai tafi saboda ya ce zaman mu a waje ɗaya ba zai yiwu ba. Sai da ne masa bayani ɗazu akan already dama ina da plan ɗin tafiyar tamu. Tukunna yadda zai zauna a nan." Sai da ta gama jin duka bayaninsa sannan ta ce, "Ni fa ba saboda ya Arshad ba ne na ce a'a." A hankali ya ce, "Me yasa to ba za ki bi ni ba?" Cikin taron numfashinsa ta ce, "Ya Aslam, kamata ya fa mu mai da hankali akan yadda za mu warware wannan auren. Kar mu sa su Abba su tunanin wata rana za mu so juna." Ta ƙara shi magana tana jin wani nauyi yana sauka daga zuciyarta. Janyo ta kawai ta ji yayi ya rungume ta. Sun ɗan jima a haka kafin a hankali ya ce, "Za mu tafi UK next week. Oda ce wannan. Umarni ne." Shiru tai tana mamakin yadda ƙirjinsa yake bugawa da kuma yadda gaba ɗaya jikinsa yake karkarwa. Gashi sai sake riƙe ta yake da kyau kamar wanda aka ce za a ƙwace ta. So take ta motsa ta gaya mishi ita fa ba inda za ta je. Amma kuma kamar wanda aka rufe baki, kwata-kwata sai ta kasa. Sun jima haka suka ji ana ƙwanƙwasa ƙofa. Ɗin da Momi ta zo baza ido kawai take, so take ta ga ta inda za su fito. Duk da Aslam yana zuwa kullum wajenta idan ya tashi a ofis, wani lokacin ma kafin ya fita sai ya je. Amma so take kawai ta gansu, especially Huda. Haƙurinta ne ya ƙare, da haka ta ce Ummi ta je ta kira mata su. Da wuri-wuri take son tafiya, Su fito su gaisa kafin ta tafi. Dariya Daddy ya ce, "A'a Momi, ki dai faɗi gaskiya, ‘'ya'yanki kawai kike son gani. Tun ɗazu fa nake ganin kina ta wani zullo kina leƙen ta ina za su fito." A kuwa gaba ɗaya aka sa dariya, banda Mami da Mom. Arshad kan murmushi kawai. Miƙewa Ummi ta za ta wuce, daidai nan su Shirim suka sako. Suit ɗinsu milk kala, masu asalin tsada, sai belt da takalminsu brown. Ba ƙaramin kyau suka yi ba. Wajenta suka fara zuwa suka rungume ta. Ba ta san dalili ba, sai kawai ta ji hawaye ya zubo mata. A hankali ta dafa kawunansa ta ce, "Allah ya muku albarka." Daga nan ta yi saurin wucewa don ba ta so ta yi kuka. Nan suka ƙarasa inda Dad, Momi, Abba, Arshad, Mami, Mom da Daddy suke. Aka fara hotuna bayan an yi wishing ɗinsa happy birthday, kowa ya ba su gift ɗin da ya shirya musu. Ƙwanƙwasawa kawai Ummi ta ta juya, don ta raba kanta da shiga ɗakin sa Aslam ita kam. Ba ta yi minti ɗaya da zama ba suka fito, kowa a falon ya zuba musu ido. Ba ƙaramin kyau da dacewa da juna suka yi ba. Kallo ɗaya Arshad ya musu ya ɗauke kai da sauri. Mami kan tana ganin fitowarsu ta juya kanta gaba ɗaya, ta sake tamke fuska. Ba yadda Hudan ba ta yi ba da shi akan ya saki hannunta, amma fur ya ƙi. Haka nan da sai ta ji kunya ta lulluɓe ta, musamman da suka haɗa ido da Momi, wadda take ta zuba murmushi kamar an mata albishir da gidan aljanna. Tana ƙarasowa ta miƙe ta kamo hannun Huda, ta fara ƙoƙarin janta don ta zauna da ita a gefenta. Dagowa ta suka haɗa ido da Aslam. Sai da ta ɗan yi dariya tukuna ta ce, "Cika ta mana ko?" Shi ma kuma sai ya ji kunya Abba da Sidat ta rufe shi. Da haka a hankali ya cika ta, ta zauna da ita, ita ma ta zauna. Aslam kuma ya zauna a gefenta. Dan kafin ta faɗa, Shirem ya shiga yi musu hotuna. Abba da Daddy da Dad su ma suka shiga, haka ma Ummi. Ranar dai an sha hotuna kala biyu, uku uku. Daga nan su Shirim suka fita, saboda abokanansu duk suna waje. Sai wajen 9 su Sakina suka zo. Murna a wajen Huda ba a magana. Suna gama gaisa da su Abba suka fita compound suka nemi waje suka zauna. Ba su daɗe da zama ba aka fara gudanar da program of event. Suna cikin hira su biyu don Sumayya har ta yi ƙawa wata Kairat. Sun ja gefe ana ta iya yi da manyance, suka ji an jawo kujera an jona da tebul ɗinsu an zauna a gefensu. Tana ɗaguwa suka haɗa idanu, a take gaban ta yi wani irin mahaukacin faɗuwa. So take ta cire idanunta a nashi, amma ta kasa. "In zo ashe," ya ce yana mai kallon cikin idanunta. A hankali ta ce, "Eh." Sai kuma ta miƙe da sauri, ta ce, "Huda, mu je ki raka ni ban ɗaki." Tana miƙewa ta yi gaba, da sauri ya kalli Huda ya ce mata, "Minti ɗaya don Allah." Sannan ya miƙe bi bayan Sakina wadda ta yi hanyar falon su Huda da sauri. Ƙwarewa Mami ta yi da sauri ta kamo hannun Mom, tana juya tana nuna mata su. Ta ce, "Kin ga Awal da cousin ɗin Hudan wadda suka zo ɗazu take ta murna ɗin nan." Babu abin da ya faɗa ga masa hankali irin yadda Awal yake kiranta yana ɗan gudu, amma ko alamun za ta juyo ma ba ta yi ba. Tana shiga shi ma ya shiga. Sai a lokacin ta lura da Huda bata biyo su ba. Da sauri ta haɗe hannunta biyu waje guda alamar roƙo ta ce, "Don girman Allah ya Awal, ka rabu da ni. Ka fita a harkata. Me kake so in yi maka? An saka ranar aure na. Nan da wata 5 insha Allah ina gidan wani ne. Me kuma zaka ce min yanzu? Me kake buƙata a?" Magana ta ce ta katse sakamakon hawayen da ta ga sun tsinke masa lokaci guda kamar famfo. Sai ka ce wani ƙaramin yaro. A hankali ya durƙusa a gabanta ya haɗe hannayen shi duka biyu shi ma. Ya ce, "Sakina, dan girman Allah, ki san yadda zaki da ni dan Allah. Wallahi ban san halin da nake ciki ba. Ba laifina ba ne. Na san na takura ki da yawa, amma ba laifina ba ne, ya kamata ki gane. Ya kike so in yi? Wallahi na yi na in cire ki a raina, amma kullum son ki da ƙauna ki ƙaruwa kawai suke yi. Ki taimaka min kar ki auri wani, wallahi zan iya mutuwa. Na ji zan baki lokaci, zan baki kuma space, amma dan girman Allah kar ki auri wani, dan Allah. Sannan ki san yadda zaki da ni. Ki yi min abin da zan ji kin fita a raina. In kika min hakan kin gama min komai. Na san ba a neman aure cikin aure, amma na kasa haƙura da ke. Ba zan iya ba, ki san yadda zaki da ni dan Allah. I know I'm not making any sense here. I can't lose you. Kuma tun da kin ce ba kya so na, I can't force you to love me. So I can't love you, saboda ni happiness ɗinki shine abin da nake so. Amma fa kar ki ce zaki auri wani. Wallahi rabona da bacci tun shekaran jiya. Ina ga hauka cewa zan yi. Ba na gane komai, ba na gane kowa sai ke. Ki fita a raina sai in barki. Ki fita a zuciyata sai in." Kukan da ya taho mishi fiye da na farko ne da yake yi, ya sa ya kasa ci gaba da magana.
Ya ta kanta Sakina kukan da take ta ƙoƙarin riƙewa ne ya samu nasarar kubce mata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Suka ji muryar mom da mami a bayansu, har da wata ƙawarsu, suna salati suna tafi. Da sauri Sakina ta share hawayenta ta ɗan matsa saboda Awal ɗin ya tashi ya ba su damar shigowa. Amma ko gezau bai ba. Wani kallon tsana mom take watsa mata, kafin cikin tsananin ɓacin rai ta ce, "Yanzu ku jinin Mada, ashe ba za ku taɓa jin tsoron Allah ba? A haka za ku ƙare? Wato Maryam ta yi, shi ne ke ma za ki biyo ki haukata min ɗa. To billahi lazi na fi ƙarfinki. Duk surkullen da kika je kika yi, ki koma ki je ki warware tun kafin in tashi in biyo ta kanki. Saboda Allah mami, ku kalle yadda yarinyar nan ta mai da Awwal. Awwal fa, wai shi ne yau a gaban mace yake kuka haka wiwi da hawaye kamar wani sakare. Wallahi sai Allah ya mana hisabi da familin Madara na gobe kiyama. Wani irin jarababban abu ne yake yawo a jininku sai ka ce mayu?" Ta yi magana tana kallon Sakina cike da tsana, wadda ita ma ta zuba mata nata daradaran idanun da suka rini suka yi ja. Za ta yi magana kenan Awal ya miƙe da kyar ya juya gare ta ya ce, "Haba mum, abubuwan da suke kaina already sun yi yawa. Dan Allah kar ki zo ki haka. Kar ki saka ta ƙini completely. Ki koma waje don girman Allah, magana miki. Magana da ta shafe mu iya mu biyu tak. Ba wanda ya gayyato ki daga ke har ƙawayenkin nan." Ya ƙara shi magana tare na kubce masa. A rikice ta ce, "Awwal, na rantse da Allah zan yi maka abin da baka taɓa zato ba. Karanka ta faɗin duniya ka ce ka rasa macen da zaka so sai jinin Maryam, jikar Madu da Shuwa? Ka san su waye su kuwa?" Kuka kawai Sakina ta saka ta fara ja da baya. Da sauri Awwal ya juya ya fara binta yana magana yana tari. "Ki tsaya, don't mind her, let's talk, dan Allah." Sai a sanan mom ta samu damar shigowa ita da su mami. Kamar matan gaɗi Awal ɗin yake yi, don haka suka samu suka wuce shi suka yi kan Sakina. Mom tana zuwa ta shaƙo ta tana faɗin, "You must mind me. In dai kina da hankali kuma kin san darajar uwa a wajen ɗanta, to ki sani ba zan taɓa barin Awal ya aure ki ba wallahi. Don haka ki haƙura. Ina fatan Huda ta zame miki lesson a rayuwa. Amma idan mahaukaciya ce ke, to ki so Awal, ki aure shi don Allah. Wallahi na miki alƙawarin sai na lahira ya fi ki kwanciyar hankali." Tana gama faɗin hakan ta yi cilli da ita, wanda har ya kai ta ga kaiwa ƙasa. Kasa motsi Awwale don zuwa yanzu ya fara ganin dishi-dishi. Tabbas ya san halayyarsa da kuma grandpa su suka hana Sakina ya ta aure shi. Amma ya san tana son shi, wanda haka ne ma ya sanya ta sa aka kawo kuɗin aurenta da wuri. Duk ya fahimci haka. Yanzu kuma ga mom. Ya tabbatar ta gama wurgaza masa ɗan guntun chance ɗin da yake da shi. Duk da baya ganin ta, amma yana iya jiyo setin inda take kuka, da haka ya fara yunƙurin ɗaga ƙafarsa domin ya ƙarasa wajenta. Yana motsawa kuwa kamar jira ake, jiri ya ce, "Bismillah." Gaba ɗaya ganin shi ya ɗauke, in ban da duhu babu abin da yake gani. Ga wani mahaukacin juyawa da kanshi ke yi. Da sauri ya sa hannu ya dafe kanshi yana faɗin "Wash" da ɗan ƙarfi. Sai a lokacin hankalin mom da mami da ƙawar tasu waɗanda suka ƙarasa suka ci gaba da tsigale Sakina suna kiranta da talaka, kwaɗayayya, ya koma kan Awal. Da sauri mom ta nufe shi ganin yana shirin zubewa a ƙasa. Amma kafin ta ƙarasa har ya faɗi ƙasa sumamme. Daidai nan su Dad, Abba da Ummi suka shigo, don dama Ummi kamar ta ɗan jiyo hayaniya sama-sama. Ba ƙaramin tsorata mom ta yi ba ganin Awal a ƙasa kamar matacce. A haukace ta juya ta koma kan Sakina da take durƙushe tana kuka, ta sake shaƙo ta tana miƙar da ita tsaye, ta hau magana kamar wata taɓaɓɓiya. "Wai na irin mutane ne ku? Ba ku da tausayi ne? Dole sai an so ku? Wallahi na rantse da Allah ko birnin Sin kika je kika mai asiri, yau ɗin nan za mu je ba sai gobe ba ki warware shi." Ta faɗi tana ƙoƙarin fara janta. Sakina kan banda tari babu abin da take, gaba ɗaya ta fice a hayyacinta, dan ba ƙaramin shaƙa mom ta yi mata ba. "Adama!" Suka ji muryar da cikin tsawa a bayansu. Juyawa mami da ƙawar tasu suka yi, ita kuma mom ta cika wuyan Sakina ta durƙushe a wajen ta fashe da kuka. Daidai nan Aslam da Huda suka shigo, da gudu Hudan ta ƙarasa inda Sakina take. Cikin tsananin ɓacin rai Daddy ya ƙarasa inda suke ya ɗago ta ya fara magana. "Baki da hankali ne? Me yake damunki? Wace irin ƙwaƙwalwa ce da ku wai ku? Baƙuwar mu ce fa. Ga babanta can a waje ya dawo ɗaukar su. A haka kike so a fitar mashi da ita ko yaya?" Cikin kuka mom ta ce, "Kalli fa Awal." Ta nuna masa Awal, wanda Abba da Aslam suka cicciɓa za su fitar da shi. Cikin kukan ta ci gaba da magana, "Asiri ta masa. Irin wanda Maryam ta yi wa Abba, ba ni da tantama. Daddy, a ƙasa fa na zo na tarar da Awal durƙushe a gaban wannan ƙasƙantacciyar yarinyar yana roƙonta ta so shi. Yana kuka yana kiranta aure shi, kamar wani ƙaramin yaro. In ba aikin asiri ba ta yaya za ka yi tunanin Awal zai so wannan ƙasƙantacciyar?" Ta yi magana tana nuna Sakina a wulaƙance.
Ta yaya aka yi na soke har na aure ki? Muryar Dadi ta katse mata magana ta da ta yunƙuro za ta ci gaba da yi. Da sauri ta juya tana kallon shi cike da tsoro. Cikin tsananin ɓacin rai ya ce, Adama, na gaji. Na gaji da rashin tunaninki da shirmanki da son zuciyarki. Na gaji wallahi. Tsabar idonki ya rufe daga ganin gaskiya? Biki ma gane cewa Awal ya nutsu daga haɗuwarsa da yarinyar nan ba? Kar ki bari in canza miki wallahi. Ba za ki ji daɗi na ba. Dan kin kai ni bango. Ya ƙara shi magana cikin tsananin fushi. Daidai nan Aslam wanda ya dawo daga kai Awal ya dafa Dadi ya ce, Dadi, dan Allah ka yi haƙuri. A hankali Arshad wanda ya shigo yanzu shi ma ya ƙaraso inda suke. Ya ce, akwai mutane a gidan Dadi. Abba na jiran ka ku kai Awal asibiti, suna mota. Kallon Mome wadda ta kame tun lokacin da ya fara magana, kamar zai ce mata wani abin, sai kuma ya tsaki ya juya ya fita ran shi a mugun ɓace. A to dai, ki ci gaba Adama, har ki je allura ta tono garma. Ke ma ɗin dai ba ta tsiyar ba ce. O, ashe gani ga wani bai ishi wani tsoron Allah ba? Mu je zuwa dai. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.